Siyasa ba hauka ba ce. Siyasa natsuwa take so da kamun kai da sanin ya kamata. Wai ka buɗo baki ka ce wai kai ba sa'a siyasa. Yau dama shi Sanata Yakubu Lado ai ba sa'a ko ba ne. Alhaji mutum ne wanda ya san haƙƙin Allah, ya san haƙƙin al'umma, ya san mutuncin mutane, ya san yadda ake daraja mutane, ya san yadda zai tafiyar da al'umma cikin sauƙi da wadata da kuma cikin yadda zai iya taimakon su. To ka zo ku gama kanku da su, me kuka iya? Daga zagi sai ɓatanci sai me, amma shiru ma magana ce ga mai hankali. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Honorable Aminu Abubakar, wanda aka fi sani da Na Magaji, daga ƙaramar hukumar Jibiya, tsohon ɗan takarar majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP zaɓen 2023 da ya wuce, kuma a yanzu ma'ajin jam'iyyar PDP na reshen Katsina Zone, insha Allah. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu ikon zuwa wannan wuri domin faɗakarwa kuma da wayar ma mutane hankali da kuma yaɗa wasu manufofi na alkhairi. Da farko ina godiya ga jagoranmu, His Excellency Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, bisa ɗawainiyar da yake yi ga al'ummar jihar Katsina da jam'iyyar PDP, ba kamar matasa, ta wurin taimakon su ta ɓangaren biya masu wannan scholarship na makaranta da biyan kuɗin NECO ɗin nan da kuma JAMB. Gaskiya wannan abu ba ƙaramin taimako ya yi ba, sabida ya ƙara inganta tattalin arzikin jihar Katsina, sabida ilimi gishiri ne na zaman rayuwa, shine abu first wanda matashi ya kamata ya fara samu kafin komai. Sannan kuma ina so na yi amfani da kuma ita wannan dama na ƙara mai godiya ga yanda yake ƙara ɗawainiya ga ita jam'iyyar PDP, hidima da ke zuwa azumi, sallah da kuma hidimar yau da gobe, wanda muna gani kuma mu ba kamar ni da ke a matsayin ma'aji, mun sani kuma mun shaida, muna godiya ga irin wannan ɗawainiya da yake mamu, alhamdulillah. Musabbabin abin da ke tafe da ni a nan shine akwai wasu daga cikinmu, sabida an san ɗan adam ba duka aka zama ɗaya ba, muna iya ce masa bara gurbi. Dalilin mu na wannan, dukkan mutum wanda aka ce yau bai da aƙida ko kuma katsinanci, ma'ana baƙin ciki ya yi mashi yawa a rayuwa ko a zuciya, to za ka ga a kullum cike rayuwar shi take da ƙalubale, a kuma kullum cike rayuwar shi take da dana sani, a kullum cikin rayuwar shi take da kurakurai kala-kala. A cikin wannan abun ne muka hango su can sun je sun kai wai akwai wata tafiya, ko tsohuwar tafiya ko sabuwar tafiya, can cikin wani shago muka hango sun tafi wai da yawun wasu daga cikin aspirant, ma'ana wanda suka yi takara 2023 kenan ko 2020 2019 ɗin, mu ba mu ma sani ba. To sai dai muka tsince su a can sun koma wancan layin. To abin da muke so mutane su gane, wancan layin da ake ta yi, ina aka taɓa siyasa ba jam'iyya? Ai fangimar banza ce. Su kansu waɗanda ke jagorancin tafiya, in za ka bi jagora ka tsaya ka gani, shin wai jagora ya yake? Ai kana bin jagora wanda ya san kanshi, ya san mutuncin kanshi, ya san kuma mutuncinka, kuma zai tsare mutuncinka. Amma wanda ka bi ya halbe ka, ya sare ka, ya yi duk hanyar da zai yi ya nakasa ka, Allah ya kare ma, yau kuma ka koma ka faɗa mashi. Dalili na na faɗa haka, ni dai na san in ka fara daga ƙasa, 'yan takarkarin kansiloli da ciyamomi ba mahaukata ba ne. Sun ga abin da ya faru 2022, kuma shi wanda suka je wurin shi, shi da bakin shi ya fito ya faɗi da shi aka kama aka karya su cikin azumi. Sun sha wahala, mun sha wahala, mun tsaya mun dage da al'ummar jihar Katsina, mun zaɓi ciyamominmu da kansiloli, ya ce shi aka ya zo ya kama ya murɗe ya karya ta yanda ya ga dama. Kuma yau a ce ka dawo cikinmu, kuma so kake ka samu irin wannan power ka je ka ci gaba da kamawa kana karya. Yau Allah ya kuɓutar da mu, kuma ku ku koma wurin shi. Shin wani kansila ko ciyaman in dai ba mahaukaci ba ne wanda zai koma? Sannan su kansu aspirant ɗin, In na 2019 ne ko 2023, ka ɗauka latest na 2023, wa zai je gaban shi ya ce zai nemi wata alfarma ya mashi? Babu challenges ɗin da bamu gani ba a lokacin zaɓen 2023. A ƙungiyarmu babu irin gudunmawar da bata ba da ba, amma kullum idan muka taho kallon ko oho yake da mu. Idan aka zo za a gwada a mutunta mu ko a taimake mu ko a yaba aikin mu, kullum gwalishe mu yake. Bai ba mu do ko kaɗan, bai son mu, bai ƙaunar mu. Wanda shi wanda ya je a matsayin shi, shi Honorable Jamilu Ƙanƙara Jeman ɗin da ya je ya kai wannan ya yi masu wannan 'yan abubuwan nasa, dama dai an saba wannan abubuwan, mostly halinsu ne dai can. To amma ai ya san mu da hankalinmu, mu da tunaninmu, mu da iliminmu ba za mu iya bin waccan tahiyar ba, saboda ai mun san ko su waye su. Shin ka ɗauko ka ce wa za mu bi cikinsu wanda suka je suka iske? Shin shi Honorable Tsaurin ne da bai da alƙibla, ka gan shi can ya dawo ya zo nan? Ko a'a, shi ɗan takarar da ake ba kuɗin zaɓe ne ya hau jirgi ya ce bayan shi ya tsage ya te waje ranar zaɓen shi, kuma ya dawo ya ce kuɗin suna account ɗin shi, kirari ina yake, ya hiddo su ya kawo ma jam'iyya su. Miliyan 200 wasa ce? Ko a'a, shi wanda aka ba kuɗin mu na zaɓe ya taho, da ya zo ya anshe ya taho ya zo gida ya je ya kwanta, wai sai ya ce wai a'a, wai mai girma sanata ya shin kai in ba mahaukaci ba, da ni da kai da wancan sai a haɗa kuɗi sai a ce a bamu, sai a ce wani ɗan ƙaramin mu ya ɗauka ya tafi. To kai mahaukaci ne ko daktan da ake ce ma na ƙarya ne ba kai karatun ba? Idan har gaskiya ne, ni za a kira ka da shi wawa ko shashasha? To ita magana gaskiya ɗaya ce. Alhaji, an kai ne ka na ɗauke ka kai a matsayinka na DG campaign, kuma kai za ka je ka zaɓe, ka anshi zaɓe na ɗan takarar gwamna, ka koma gida ka kwanta. Wai ka ce baka lahiya ranar zaɓe. Yo Alhaji, ko su ma nake sai an kawo ni wurin. In sa wani an san man ina dai nan zaune. Wai ka ce wai baka lahiya, sai ba ka iya rubuta officially ko wani abu, sai an bincika a gaba ka wurin sannan a tura wani ya je ya anshi zaɓen. Shin daidai ne kai mamu? In kana taƙama kai siyasa ce, ita siyasa ana fara ta daga gida. Ka nuna mamu result ɗinka na runwa, ko na ward ɗinka, ko na local government ɗinka, ko na constituency ɗinka, ka hiɗi mi kai ko mi ka kawo. Yau ko mai girma Sanata Yakubu Lado ya aje tarihin da duk Najeriya babu ɗan siyasa kamar shi. Na ƙalubalanci kowaye ya zo ya ce ba wai jihar Katsina ba, a Najeriya babu ɗan siyasa sama da Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, a bisa dalili ɗaya. Siyasa ana gane ta daga akwatin runwa. To bawan Allah nan ya je ya dangwala ƙuri'a 400 da wani abu, amma ba ɗaya ta APC. An ƙara zaɓe nashi ya dangwala, maimakon ta ragu ƙaruwa ta kai 407 daga 402. Bayan duk an gama wannan, ya kawo local government ɗin shi, ya kawo constituency ɗin shi. To kai me ka kawo? Wancan da ke can babu inda ya kawo, garin da Kankiyan ma bai iya zuwa, ba ma wani abu ba. Abin da ya iya ɗaya ne, cin mutuncin manyan mutane, a zage su, a wace su, ai kaza ai kaza. Alhaji, siyasa ba hauka ba ce. Siyasa natsuwa take so da kamun kai da sanin ya kamata. Wai ka buɗo baki ka ce wai kai ba sa'a siyasa. Yau dama shi Sanata Yakubu Lado ai ba sa'a ko bane. Alhaji, mutum ne wanda ya san haƙƙin Allah, ya san haƙƙin al'umma, ya san mutuncin mutane, ya san yadda ake daraja mutane, ya san yadda zai tafiyar da al'umma cikin sauƙi da wadata da kuma cikin yadda zai iya taimakon su. To ka zo ku gama kanku da su, me kuka iya? Daga zagi sai ɓatanci sai me? Amma shiru ma magana ce ga mai hankali. To muna da doziya doziya ta waɗannan abubuwan. Mu ba za mu bari shi Sanata Yakubu ya ci gaba da shirin ba, mu za mu fito mu kare haƙƙin shi, mu kare haƙƙin mu, saboda duk wanda ya taɓa mutuncin shi ya taɓa mutuncin jam'iyyar PDP, duk wanda ya taɓa mutuncin jam'iyyar PDP ya taɓa mutuncin shi, duk kuma wanda ya taɓa waɗannan ya taɓa mutuncin mu. To don haka ba za mu bar shi ba. A yanzu siyasa aka fara, amma al'umma ku sani, wasu makafi kar su ja ku su maida ku kuma makafi ne. Hassada, baƙin ciki, yaudara ce ta ja suka tafi inda ba a siyasa sai da jam'iyya. Kowa ya sani a Najeriya ba a siyasa sai da jam'iyya.
Allah, ka san a ɗan jarida, ka san abin da ake nihi ma mai holhwaɗiya. Wannan holhwaɗiya ce ta hassada da baƙin ciki. Kuma shi an ce hannunka bai riɓewa ka yanke ka, amma idan ya ishe ka sai ka sare ɗan iska, in kuma ya ji magani ya dawo sai ka zo sai ka tarbe shi sai ku ci gaba da tafiya a yanda ake. To ita wannan magana kukan kurciya ce, jawabi ne ga mai hankali. Mu a shirye muke domin ci gaban jihar Katsina, ci gaban al'ummar jihar Katsina, ci gaban Najeriya, ci gaban jam'iyyar PDP. Don haka mu abin da jam'iyyar PDP ta nusar da mu karamci, mutuntawa, sanin darajar al'umma shine. Su kuma abin da suke yi ba mu tare da shi, ba da yawun mu ba, kuma wani abu ne wanda can suke yi bugun gabansu ne. Wannan shine iya abin da zan ce.